Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Al'umma jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na azumi da addu'o'in neman kawo ƙarshen matsalolin Boko Haram da suka zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta Arab League ta yi watsi da buƙatar samar da gwamnatoci biyu a Sudan kamar yadda wasu ke yunƙuri. Shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi gargaɗi kan hali na tsananin yunwa da al'umma a Gaza ke ciki. To ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji, a yau Litinin al'ummar jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya suka tashi da azumi nafila da addu'o'i kan rashin tsaro da yankin ke fama da shi. Gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ya kira taron addu'o'in tare da azumin nafila domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin tsaro a jihar. Ga ra'ayin wasu shugabannin al'umma a Borno kan azumin nafilar, inda muka fara da ji daga bakin Zanna Hassan Bogoma, mai baiwa gwamnan shawara.
Amma mu mutanen Bolori ko kuma mutanen district namu, mun sa ƙarfi muna addu'o'i kamar yadda abin da ya kamata mu yi shi a zamanmu na al'umma. Kuma bayan haka mai girma ya sake kiyaye mu cewa mu yi azumi ranar Monday yau kenan, kuma gashi nan Allah da ikonsa mutane anguwa gabaki da suna azumi. Yanzu ma gashi nan muna zaune, kuma kamun ma azumin a cikin anguwan mun raba masallatai addu'o'i. District na Bolori kadai mun raba kanmu hasnu da wani mulkirin miliyan 144. Mun gama za mu ɗauki astagfirullah mu tuba ga Allah, Allah ya ba mu saukin wannan bala'in da ya faɗa kasanmu.
Da yawa an kai hari, an kwashe kayayyaki da kuma sauran abubuwa na kare jama'a. Saboda haka muka ga ba mu da ainihin madogara illa mu koma ga Allah, mu roki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, sannan kuma ya kawo ƙarshen wannan fitintunu na ta'addanci da na kuma sace-sacen mutane da ake a ƙasar nan gabaki ɗaya.
Zanna Hassan Bogoma a jihar Borno. To gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya roƙi gwamnatin Najeriya ta fito da sabbin tsare-tsare da zai taimaka wajen kare ƙaramar hukumar Marte daga fadawa hannun mayaƙan Boko Haram ko ISWAP. Zulum ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai garin na Marte da yammacin Ladi. Gwamnan ya kai ziyarar ce kwana guda bayan hari da mayaƙan Boko Haram suka kai garin, wanda ya tilastawa kusan ɗaukacin al'ummar ta tserewa garin Dikwa neman mafaka. A Najeriya, wani hatsarin kwale-kwale ya hallaka 'yan kasuwa fiye da 37 tare da raunata 16 a ƙaramar hukumar Kaima na jihar Kwara. Rotoni sun bayyana cewa fasinjoji na kan hanyarsu ne ta komawa gida daga kasuwa a jihar Neja lokacin da jirgin ya nitse da yammacin Ladi. Kuwa watan Oktoban da ya gabata, wani kwale-kwale ɗauke da masu ibada da suka je bikin Maulidi a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar Neja ya kife tare da kashe sama da fasinjoji 200 da ke ciki a kogin na Kwara. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da ci gaba da shirye-shiryen wasu fina-finai masu dogon zango har 22, matakin da ya tayar da yamutsi tsakanin 'yan kallo da kuma masu sharhi kan fina-finai. Sai dai tuni wasu suka fara zargin hukumar da shigar da siyasa, dalilin da ya sa ɗaukar wannan mataki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake mayar da martani a yayin tattaunawarsa da RFI Hausa, mai magana da yawun hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya ce fina-finan sun karya ka'idojin hukumar.
So gaskiya mun fuskanci ƙalubale da yawa, musamman akan irin waɗannan fina-finai da muka dakatar, inda da yawa wasu suna kawo fina-finansu a tantance musu, amma wasu da yawa sai suka daina kawowa.
Shin yaya mashirya waɗannan fina-finai suka karɓi wannan mataki? Amina Alrahuz fitaccen mai bada umarni ne, ya ce tabbas matakin da hukuma ta ɗauka a kansu yayi daidai.
Farko ba tafi ƙarfinka, kuma duk abin da aka ce an tsara, in dai ka tsari to za ka zauna lafiya. Wayanda suka dan samu wannan problem din ba wai suna da jan daga da hukuma bane. Allah ne kaɗai ya san menene fa. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu je mu nemi tuba a yafe mana, sannan bi abin da ya kamata.
Fina-finan da aka dakatar sun haɗar da Ɗakin Amarya da Mashahuri da Gidan Sarauta da Wasiya da Tawakkaltu da Mijina da Wani Zamani da Labari Na. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To 'yancin rani sama da 500,000 daga cikin mutum 4,000 da ƙasar Algeria ta kora sun isa birnin Agadas na jamhuriyar Nijar Da yammacin jiya Ladi. Wannan na zuwa ne kwana 2 kenan bayan da mahukuntan Nijar ɗin suka sanar da aniyar mai da dukkan baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara da Algeria ta kora waɗanda aka jibge a garin Assamaka zuwa ƙasashensu na asali domin kaucewa afkuwar mummunan ibtila'in ayyukan jinƙai. Ga dai abin da wasu daga cikin baƙi da aka kora suka shaidawa bayan wato isowarsu Agadas.
In ka zo Tamaras, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fir'auna yana nan kin da suke ma ɗiyan duniya, sai Allah ya saba shi kawai. Su da ba su ƙaunar mu a ƙasa, ai sai dai Allah babu haƙuri kawai. Ba sa ƙaunar mu a ƙasa wallahi.
Gaskiya Alje yanzu ba sauƙi. Idan ka taho hanya ko ka taho ka biya kuɗin ka ka taho, ma'aikata su kama ka a sa ka rufule rufule, ba daɗi ko ba haka ba. Bugu sabkowa daga mota za ka yi a bige ka kai duk inda za ka nuho bugu. Gidan da za a sa ka cikin yadda ka san bola kashi menene a sa ka rihe ka a ciki za ka yi ban haya ka yi fitsari. Gaskiya Alje ba sauƙi, ma'aikata ko kaɗan ba sa gyara mana.
Mutum kawai ya yi haƙuri cikin ƙasar shi, in dai ya samu jika sefa kai ya tafi wannan. Yanzu kawai walakanci ya yi yawa. Ka gani nan da aka taho da ni, ka gani da ƙura busu busu wannan ko haka nan na taho, kuɗi, waya, babu komi, an amshe mu.
Gaskiya ana cikin yanayi mai wahala. Wani ya je kwanan shi ɗaya an maido shi, ya sai da kaddara daga nan gurin ya tafi. Mu dai muna kiran gwamnati ta tallafa mana.
Wasu 'yan Afirka kenan da Algeria ta koro. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa FIDH ta zargi sojojin Mali da kashe fararen hula aƙalla 20 tare da binne su a kabari guda a tsakiyar ƙasar. Majiyoyin cikin gida sun tabbatar da cewa sojojin Mali sun kama mutane 22 a yankin Diafarabe a kasuwar mako-mako ranar Litinin da ta gabata, kafin su wuce da su ƙauyen Mamba da ke kogin Neja inda aka kashe su. To akalla direbobin manyan motoci uku sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani hari da 'yan bindiga suka kai kan ayarin motoci a wani yanki da ke tsakanin garin Dori na Burkina Faso da kuma Tera na jamhuriyar Nijar da yammacin jiya. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun kuma bankawa wasu motocin wato shaƙe da ɗimbin kayayyaki wuta. Gamaci Muhammadu Yansumbu, magatakardar ƙungiyar direbobin manyan motoci Otan a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Kullum ana kashe mana abokai. Yau abokanmu, ɗan uwanmu matuƙa mota, duk wanda ya yi lodi za ya bi hanyar Burkina ko zai komowa, sai ya kira yan uwan shi da abokan shi ya musu ban kwana. Kenan ya san da take yiwa ba zai dawo ba, za a kashe shi. Kenan hanya ta zama muna kaman makabarta, kamar ta ba muna dan shi ne muke ja hankalin sojawa masu mulki su diba su gani abun nan hanyar nan in dai baya ɗaukar matakai na tsaro ƙwararre tsakanin Niger da Burkina, gaskiya a sake muna hanya. Akwai wata hanya wadda ba ta da matsala, hanyar Benin Cotonou zuwa Gaya, babu matsala, akwai tsaro. Wannan abin da ya shiga tsakanin Nijar da Benin lokacin da an kai juyin mulki, wannan yana bayan mu ya wuce. Ba za a yi wa a ce a yi iko a yi mulki bisa kan zuciya. Mu za mu ɗauki matakai, za mu ƙin bin hanyar nan tunda ba dole ba ne. Kana son aiki, kana son ƙasa, kana tausaya ma ƙasa, ka je ka sai da rayuka, abin ya isa hakan.
Muhammadu Yansambu daga jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna kallon mu kai tsaye a Facebook ɗin RFI Hausa. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta Arab League ta jaddada cewa duk wani yunƙuri na samar da wata gwamnati a Sudan ya saba ka'ida. Matakin da aka cimma bayan taron da aka gudanar a birnin Ben wato Bagadaza. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake jawabi, mai magana da yawon ƙungiyar, Ambasada Jamal Rushdi, ya ce a hukumance an amince da gwamnatin da ke jagorantar ƙasar a halin da ake ciki, yayin da aka jaddada cewa babu wata ƙofa ta amincewa da wata gwamnati ta daban. Rushdi ya ce tattaunawa kan Sudan a yayin zaman ya zama wajibi, la'akari da halin da ake ciki a yanzu haka. Ya ce ƙungiyar ta ƙasashen Larabawa za ta yi duk mai yiwuwa wajen dawo da zaman lafiya da kuma kare halastacciyar gwamnati a Sudan, yayin da ta kira ɓangarorin da ke rikici da juna da su magance matsalolinsu ta hanyar amfani da siyasa. A wata sanarwar bayan taro da ƙungiyar ta fitar, ta ce lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen rikicin na Sudan da kuma kare fararen hula yayin rikicin. Zuwa yanzu rikicin Sudan ya halaka mutane kusan 100,000, yayin da sama da miliyan 4 suka haƙura da muhallansu.
Wasu masu rajin kare hakkin bil'adama 'yan ƙasar Kenya da dama, ciki har da wani tsohon ministan shari'a, sun ce an hana su shiga ƙasar Tanzania domin halartar shari'ar cin amanar ƙasa da ake wa madugun 'yan adawar ƙasar Tundu Lissu.
Ana zargin Lissu, wanda aka harbe har sau 16 a wani hari da aka kai masa a shekarar 2017 kuma ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, da laifin cin amanar ƙasa, abinda kuma ka iya kai shi ga hukuncin kisa. To, shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi gargaɗi cewa halin da Falasɗinawa ke ciki na fuskantar bala'in yunwa a Gaza ya yi muni a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da datse shigar da kayan tallafi zuwa cikin zirin. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban hukumar ta WHO ya yi wannan gargaɗi ne a birnin Geneva, inda hukumar lafiya ta duniya ke jagorantar taron ƙasa da ƙasa da ta saba yi a duk shekara.
2 months into the latest blockade,
Mutane miliyan 2 ne ke fama da yunwa mai tsanani sakamakon shafe watanni 2 da Isra'ila ta yi tana datse shigar da tallafin abinci, wanda yawansa ya kai tan 160,000 zuwa cikin Gaza. Tallafin da a cikin mintuna kalilan za a iya isar da shi. Barazanar shiga mummunan bala'i na yunwa karuwa yake a Gaza sakamakon wannan hani na shigar da tallafi da gangan da Isra'ila ke yi.
In the ongoing blockade.
Wannan koke da hukumar lafiya ta duniya ta yi ya zo ne 'yan sa'o'i bayan sabbin hare-hare ta ƙasa da Isra'ila ta ƙaddamar a arewa da kuma kudancin zirin Gaza, a daidai lokacin da jami'ai a yankin suka tabbatar da mutuwar Falasɗinawa fiye da 100 cikin 'yan kwanakin da suka gabata sakamakon hare-haren na Isra'ila. Sai dai cikin sanarwar da ya fitar jiya Lahadi, ofishin Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ba da damar shigar da wani ɗan takaitaccen adadi na tallafin abinci da ake buƙata a zirin Gaza, yankin da ta datsewa samun agaji tun a ranar 2 ga watan Maris.
To, shugaban Amurka Donald Trump na da takwaransa na Rasha Vladimir Putin na tattaunawa ta wayar tarho a daidai lokacin da ake ƙoƙarin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. Bayan ya tattauna da Putin, ana kuma sa ran Mr. Trump ya kira shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shugabannin NATO. Burtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun kulla wasu yarjejeniyoyin tsaro da na kasuwanci a tsakaninsu a wata haɗuwa mai matuƙar tarihi da ta faru a tsakaninsu tun bayan ficewar Burtaniya daga Ƙungiyar Tarayyar Turai. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Kusan shekaru 9 da shirin ficewarta daga Ƙungiyar Tarayyar Turai, Birtaniya, wadda ita ce ta biyu cikin ƙasashen da ke kashe kuɗaɗe a ɓangaren tsaro, za ta sake kulla alaƙa da EU. Cikin manyan yarjejeniyoyin da aka cimma, akwai baiwa kayan abincin Birtaniya damar kaiwa ga sauran sassan Turai cikin sauƙi, da kuma baiwa 'yan ƙasar damar shiga Turai cikin sauƙi suma. Sabbin haraje-haraje da Amurka ta kakaba wa Turai da kuma gargaɗin su kan lokaci yayi da ya kamata su mayar da hankalinsu kan abin da ya shafe su kai tsaye, ya sanya ƙasashen daidaita sahunsu ta hanyar tunkarar matsalolinsu da kansu. Da yake jawabi, Firaministan ƙasar Keir Starmer, wanda a baya ya soki matakin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, ya jaddada cewa har yanzu akwai muhimman abubuwan da ƙasar za ta mora idan ta kulla alaka ta kusa da EU din. A nata ɓangaren, shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar Antonio Costa sun ce wannan mataki ya sake buɗe wani sabon shafin tarihi a tsakaninsu.
To, ƙasar Rasha ta bayyana ƙungiyar Amnesty.